Fati, 'yar asalin Mayo Belwa, Fati, 'yar Adamawa jinin Yola.
Fati, a wari jam?
Jam.
Ɗum wooɗi, useko. To jooɗa. Jooɗa. Ehe, ina jin ka.
Baba, mi wari mi accuma goɗɗum.
To ɗum ɗume?
Wato abin da ke faruwa, baba. Na maka biyayya, baba. Tun daga kan tarbiyyata, abokanaina, wajen zamana, mu'amalata ta komai, baba, kai kake tsara min kuma haka nake bi. Har zuwa ga aure na, baba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani tsoka a jikin mutum wanda idan wannan tsoka ta shiryu, duk jikinsa ya shiryu.
Gaskiya ne.
Idan wannan tsoka ta ɓaci, duk jikinsa ya ɓaci.
Gaskiya ne.
Wannan ba kowace tsoka ba ce, zuciya ce.
Na'am.
Baba, tun da na yi aure, zuciyata ba ta cikin jin daɗi sai damuwa.
Na'am.
Amma mutane suna gani kamar daɗi nake ji. To tun da zuciyata ba ta cikin jin daɗi, baba, haka zalika jikina ma da al'amuran ba daɗinsu nake ji ba. Baba, na yi laifi, amma a gafarce ni. Na saki Fati saki uku.
Saki? Saki uku? Subhanallahi. Wani irin laifi ta yi maka da za ka yi mata hukunci wanda ya fi ƙarfin laifin ta yi mata saki uku, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba? Kai, ya kamata ka duba wannan magana. Wannan ganganci da kai ya girma da yawa. Don me baka zo ka faɗa min abin da ta yi maka ba, har ka kai ga saki irin wannan? Me ya faru?
Ba wani abu ne yasa na saki Fati. Fati tun kafin ta aure ni akwai wanda take so, yake son ta, suke soyayya. Ni kuma na shigo ciki a rashin sani. Kuma Fati ta gaya min ba za ta iya taɓa daina ƙaunarsa ba a zuciyarta. To na ga abin da ya kamata shine in sawwaƙe mata.
Fati, ashe kina da wani uba bayan ni? Ki nuna ba kya so na, kin fi son bare. A matsayinmu na Fulani, ke Bafulatana kuma 'yar Fulani, ya zamanto kika rufe ni, kika nuna min kiyayya da ni da zuri'ata. Fati, ki iya tunawa fa, ke 'yata ce, shi ma wannan ɗana ne, ke 'yar uwarsa ce, amma ki nuna kin fi son wani fiye da ni. To bari in faɗa miki, ni zan ɗauki mataki a kanki yadda ba kya tsammani. A nan ne komi i rariyan fa. Hoccanam ndiyam ɗin kam, hoccanam, ba ni ruwan nan.
Tashi, bani ruwan nan. Bani. Zuba min, zuba min, zuba min, zuba min ruwa. Yes. Hali ko?
Da Hausa da Fulani.
Kin ga Fati? Kin ga yadda ni ya rufe hannun nan nawa? To haka ne ya rufe ki daga cikin zuri'ar mu. Ki je ki nemi wani uba idan kina da wani uba ba ni ba. Saboda ba kya son zuri'ata da ƴaƴana.
Baba, ba haka ba ne. Baba, ka san duk abin da ya gina akan so. Baba, ka san mu. Baba.
Fati, Fati, ‘yar asalin Mayo Belwa, Fati, ‘yar Adamawa jini.
Wai dokta, me yake faruwa ne?
Baba, ba matsala, ka kwantar da hankalinka. Ba damuwa. A nurse, da Allah ki je wannan magungunan da na rubuta miki nan, ku yi ƙoƙari ki zo yanzu nan ki je pharmacy ki karɓo, sai ki zo ki sa mata a drip ko. Baba, ka kwantar da hankalinka, babu komai. A gwada shi ke baba, ina son yi magana da kai yanzu a ofis ɗina.
To, in zo?
Eh, mu je nan ofis ɗina.
Ofis?
Eh, ba da Baba, wai ya aka yi haka kasance?
Haka kawai magana muke yi ko sai ta faɗi daga rai na ɓaci shi kenan, sai ko ta faɗi. Ka ji abin da makasudin kama cikin asibiti nan.
Ya kake da ita, matar ka ce ko kuma ƴar ka ce?
Haba dokta, ban kawo ta ba na kai min tambayoyin da ba su kamata ba. Na kawo ta hospital ɗinku don a kula da lafiyarta, kuma ko nawa ne zan kashe, iyaka ka ce a baya kuɗi ka za a biya ka, amma ka ƙara mini wannan tambayar.
Allah baka.
Ai ba dalili ba ne.
Ya haƙuri ba. Ba da maka ya haƙuri. Za mu ci gaba da iya kuma in Allah yadda za ta samu lafiya, amma ba za mu sallame ta ba.
Kano, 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 Afijo, Kano, Afijo. Kano direct, Kano direct. Kano, Kano direct, Kano direct, Kano. Kano, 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 Kano. Direct, Kano, direct, Kano. Kano Afijo, Kano Afijo, Kano Afijo. Kano direct, Kano direct. Kano direct, Kano, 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 Kano Afijo, Kano Afijo, Kano Afijo. Kano, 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 Kano. Kano, Kano.
Sannu Yaya Salisu, ya jikin naka? Yaya Salisu, idan mu muke maka laifi, ka yi haƙuri, ka yafe mana.
Yaya Salisu, in dai kuma game da maganar Abba ne, game da maganar Abba ne, Yaya Salisu, ni na janye. Saboda Yaya Salisu, ni zan ci gaba da zama da kai a matsayin 'yar uwa, kai ma kuma ka ci gaba da zama da ni a matsayin ƙanwata. Saboda ni yau babban farin ciki na, babban burina, in ganka cikin lafiyarka. Ka ji Yaya Salisu? Magana nake. Yaya Salisu.
Daga ina kike? Ba kya ji ne? Daga ina kike?
Na je duba yara.
Waye ke ki? Uwarki ce ta aike ki ko ni ne? Wato mutanen da suka yanke hulɗa da ni suka ce ba su ba taka gidana. Dan sun raina ni. Ke kuma kike ganin waɗannan mutane sun fi kowa mutunci a duniya, don haka kika tafi gurin su ko? To wallahi wannan mutanen da kika je gurin su, wallahi tallahi idan baki a hankali ba zan karera yaki, in ya so sai a kwantar da ke ga gadonki ga nasa a asibitin, don ubanku ku je ku yi jiya tare. Wata shekara nawa aka yi wayannan mutane ba wanda kika taɓa gani a nan tsakar gidan yanzu? Sha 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 munafuka.
Hakuri za ka yi.
Waye ya biyo wannan kulle-kullen? Za ka tafi ne wannan wurin ba tare da sanin ki ba?
Ba za ka sa doka ne ka sa a karya ta?
So nawa aka yi? To ai wannan ai kowa an ce in kaga kare na sansana takalmi, in an jima an rasa takalmin shi ya ɗauke. Saboda haka duk wannan turatan da kike yi, na san wani kulle-kulle kuke yi na dawo da hulɗa, ni ban sani ba. Ga ɗan banza. Ko mutanen arziki ko?
Allah ya ci zuciya. Su ma ba su suka ƙi ka ba.
Ko karya na yi? Ba su suka guje ni ba, waye yake kin yarda da abin da na faɗa? Ba su ba ne? Ko zuwa zan yi ina babba in kwanta a ƙarƙashin su kawai shikenan sai abin da suka sai da ni.
Hafsa, na san kina da ra'ayi, tunda ke ma mutunci kina da ra'ayin kanki, amma ra'ayin iyaye ne ra'ayi. In tabbatar mahaifi zuwa gidan, amma har sai san yadda kika yi zami kika ji wurin Salisu. Ya yi fushi, ya yi fushi. Me yasa ba ki ci?
Umma, yanzu da na je na duba Salisu a asibiti ne dai, ni Salisu ko ba ce. In kuwa na yi laifi da na je na duba Salisu.
Ƙwarai Hafsa, Salisu ɗan uwanki ne. Ba ki laifi ba kin duba shi. Laifin ɗaya mahaifinki ya hana, baya so, dole ki bi umarnin mahaifinki. Domin kin san ni duk abin da kike so, shi nake so. Amma tun daga dokan da ya gidaya mana, dole mu bi ta. Ke da ki rabu da mahaifinki lafiya.
Umma, dan na je na duba Salisu a asibiti, Ni ban ga wani abu, amma in dai na yi laifi, ku yafe min, ku gafarta min, ba zan ƙara.
Umma, Umma, na san cewa na wahalar da ke, amma ki haƙuri, ba yin kaina ba ne, kuma ke ma Umma na san ba yin ki ba ne. Ba na zargin kowa akan wannan abin da ya same ni. Umma, ina so ki fahimta cewa ƙaddara ce daga Allah. Duk abin da Allah ya tsara wa mutum a rayuwarsa ba yadda zai yi, sai ya same shi. Umma, Allah ya kiyaye.
Salisu, ni ba abin da kai mini, baka saba min ba, baka yi min komai ba. Ni dama kawai kwanciyar hankalinka shine nawa. Duk abin da zai zo ya dame ka, ai ni ya dama. Saboda in ka san kai tunani duk duniya Salisu kai kaɗai ne ɗan da na haifa. Ba ni da kowa sai Allah sai kai. Saboda haka ni baka yi min komai ba, Allah ya maka albarka.
Amin.
Dama ni buƙata ta kawai in ga cewa hankalinka a kwance. To in hankalinka a kwance ne, ni ma nawa sai in ji a kwance.
Haka ne.
Shine kawai. Alhamdulillah, na gode maka. Kuma ni baka min komai ba. Allah ya maka albarka. Allah ya maka zaɓi na alkhairi.
Umma, ina so in gaya miki wata magana. Na yanke shawara a cikin zuciyata akan kawai na cire soyayyar Fati daga raina. Ina ganin kuma in yi haka kawai ina ganin kamar zai fi.
Salisu, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah ya maka albarka Salisu. Allah ya maka zaɓi mafi alkhairi a rayuwarka. Kaga shi ke nan yanzu ni hankali na a kwance, tunda hankalinka ya kwanta dama buri na kenan. Allah ya maka canji da mafi alkhairi Salisu. Allah ya gode maka. Za ka ci abinci?
In ci abinci.
Da bakinka Salisu yau kake faɗa min kana jin yunwa. Allah na gode maka. Bari in je in kawo maka abinci. Ah, kaga har na manta ma takalmin ɗaya.
Mu shiga ciki.
A ba sai na shiga.
Nan ya isa?
Ya isa.
Daga ina?
A daga Adamawa nake.
Adamawa.
Adamawa.
Lafiya?
Na zo ne ina bincike akan wata yarinya, wacce kuma yarinyar already an gaya mana cewa tana tare da wannan yaron na nan gidan.
Yaro?
Salisu.
To da farko tukunna ban san ka ba.
Eh to, haka ne. Sunana Aminu, Inspector Aminu. Amma sai dai ni CID.
To, ina jin ka.
Eh. To amma mu already an riga an mana direction ɗin cewa idan muka zo nan gidan tabbas Salisu a nan gidan yake.
To, daga yadda ka gabatar da kanka, na lura cewa kai ma'aikaci ne mai ɗamara. To, shi kuma yaron da kake magana mai wannan suna, duk ‘ya'yana ma da na haifa a nan gidan, a saye-sayen sunan da nake masa ma ni ban taɓa sa Salisu ba. Kuma muƙaddara ma nan ne gidansa, ko na san inda yake. Tunda ka faɗi wannan matsalar, to ni zan iya maka jagora da na san shi aje a kamo shi ko a ina yake a danka maka. Amma magana ta gaskiya, babu wani Salisu a nan.
To, ba ku. Amma ba ka da wata masaniya ko a zuri'a ka babu mai suna Sasu?
To, magana ta gaskiya, ban san wannan Salisu ba, amma tana yiwuwa suna linzami ko wani gidan ne ba nan ba.
Ba ku. Zan koma.
To, madalla.
Amma duk da bincike ya kama zan iya dawowa.
Ka dawo a yi mai?
Ai ka riga ka san haka yanayin aikin namu yake. Idan ba mu samu gamsuwar abin da muke so a can ba, to dole fa mu dana.
To ai ko ka dawo din, abin dai da na gaya maka yanzu shi zan sake faɗa, dan babu Salisun a nan gidan.
Haka ne, amma ba komai, ina gaya ma duk yadda ta kama za mu iya dawo. So zan koma.
To ba komai.
Wai me kake yi a ciki?
Ina wasu ɗan shirye-shirye ne. Gidan ya zama min ba.
To zo zauna. Wato mama ta gaya min abubuwan da aka yi.
Haka.
Abinda nake so in ƙara gaya maka shine ka mai da hankali wajen sana'arka, domin ita ya kamata mu baiwa ƙarfi yanzu. Duk da mama ta riga ta yi iya bakacin ƙoƙarinta har Allah ya baka lafiya. Abin na biyu da nake so kuma ƙara da ni da kai addu'a, Ubangiji Allah ya zaɓa maka abu mafi alkhairi. Ina ganin wannan shi ne ya fi mana alheri. Ko kuma kai ne ce?
To ba komai. Na ji daɗi da wannan shawara da ka bani, kuma Allah ya so zan iya bakin ƙoƙarina na ga al'amura sun tafi kamar yadda ya kamata. Eh, na gode.
Yanzu dai tashi ka ɗan raka ni a kotun unguwar.
A'a, ba dai. Mu je ina kuma. Haka in fita wajen in ga kamar kallo na ma ni ake ma.
Ai tashi za ka yi.
A'a, ni wallahi ba na son fita daga gidan nan. Na fi so in kwanta in ta bacci na gidan nan.
To ai ya fi daka, ya fi zaman dan.
Ko dai za mu je a samu shan fara.
Kuma da ki da murje ma.
Ga fara da kan bayani ne Allah.
Da ruwa dangi. A so mun je dai ka gane.
Sai dai mu zaga.
Gaskiya ne.
Bismillah, bismillah. Su shigo ciki ya fi wajen.
Bismillah.
Salisu. Ni ne. A Malam Salisu, ko kana da masaniya akan wata yarinya Fati wacce take a garin Adamawa amma ta yi aure yanzu?
Kamar yadda ka faɗa, for long akwai wata yarinya da na sani Fati a Adamawa, amma da hakan ne kamar yadda ka ce ta yi aure.
Ko da yake I'm very sorry. Ni sunana Aminu, CID Police daga Adamawa nake. So na zo ne akan binciken inda wannan yarinya Fati take. So Malam Salisu, muna bincike ne akan inda Fati take. Fati ta bar Adamawa sati 2 da ya wuce. Kuma muna da masaniya cewar ta taho Kano. Babu wajen wanda za ta taho Kano face wurinka. Saboda haka muna dai bincikenka akan inda Fati take.
To yanzu shikenan duk wanda ya bata sai a zo gurina? Duk wanda ya bata a duniya sai a zo gurina a ce ni na batar da shi ko yana gurina? Ina aka taba haka ne? A matsayinka na ma'aikaci ya kamata a amfani da common sense. Ina na zan ga wata Fati yanzu? Aminu, ina aka taba haka?
Dakata, officer. Salisu dai da kake gani ba shi da wata masaniya a inda Fati take.
To,
bai fi san inda take ba. Ba kuma za a zo yanzu a danganta shi a ce wai sai ya san inda take ba. Ka yi tunani a matsayinka na ma'aikaci.
A duk wannan bayanin idan muka je police station sai ka yi wani statement.
Ba wani zancen wani zuwa wani police station, ka yi tunani ka gani.
Kofar
Ke faruwa kai ɗan sanda? Ina za su?
Zan ce yanzu zan same su police station. Duk abin da ake ciki zaki ci. Ba zan ce yanzu zan same su.
Sai ka ce ɓarawo. Sai ka ce wanda ya sata a tafi da
Soyayyar mu ta zaga ko'ina, hatta ma an ba ga Fatuma ya san muna san juna da gaskiya. Yayi alƙawarin zai je Adamawa don ya sanar da Ummi ga Fatuma, sai ga mutuwa sai gaggawa ta ɗauke an ba ga Fatima. Fati zo ta garin Kano.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ina Salisu? Ina Salisu?
Na yi iyakacin bakin ƙoƙarina, amma abin ya ci tura.
To yanzu me abin yi, Aminu? Me abin yi?
Sun ce ba su bani belinsa ba sai sun ga Fati.
Sai an ga Fati.
Suna nuna cewa Salisu shi ya san duk inda Fati take. Kuma yanzu sun ba da lokaci Nan da sati ɗaya. In har ba a ga Fati ba, za su kai shi kotu.
Kotu? Aminu.
Kuma ba za a saki Salisu ba in har ba su ga Fati ba. Kuma daga nan kotu kin ga gidan yarin da suka
Aminu, Aminu.
Ya lafiya?
Allah na zo ina so na Salisu.
Kai, bari in gaya ma. Ba ka da damar ka zo ka ga ba yanda za a yi mu barka ka ga wannan yaron Salisu yanzu a nan. Domin har yanzu gudanar da bincike muke yi a kansa. Ka ji ko?
To amma yalla bai kamar bai kamata a ce an tsara mutum ya kwana a gurin nan ba.
Kai abokina, banda abinka, me ya kawo irin wannan maganar nan? Me ya kawo irin wannan maganar nan? Ba komai, ba komai. Kawai
Dole Salisu. Amma ai bai kamata
A yanzu dai bai kamata a ce.
A kai, da wani, da wani. Ko me za ku yi a gabana, a kan idan mu za ku yi. Yawwa.
Haka ne, ya aka yi. Salisu, kaga da irin wahalhalun da ake ciki, da irin wahalar da ka shiga. Kai a wahale, mu kuma kullum a tafi. Dan Allah Salisu, me ka sani game da wannan? Bayan ka fito daga asibiti ne ka tafi Adamawa ka je ka taho da yarinyar nan, ko kuma me ake? Wahalar nan ta isa, Salisu.
Aminu, kaga ni yarinyar nan ba abin da zan ce ta zama mun face kaddara. Ko ba gaskiya ba ne? Da abin da Allah ya rubuta ma sai ya same ka. Aminu, ka sani ina kwance a asibiti. Yaushe na fito? Ya za a yi in samu damar da zan tafi Adamawa ce zan je in ɗauko wata Fati? Ina ma na ganta? Ba abin da zan yi wanda baka sani ba, Aminu, komai da nan zan yi ka sani. To amma me zan ci? Ana zargi na akan abin da ni ban san da shi ba. Kwana na ɗaya a nan a kulle a rufe. Saboda Allah, saboda
It's over. Lokaci ya riga ya yi da Allah. Sai mun shiga Allah. Jira da kake yi. Bala, bari in gaya maka. Babu yanda za a yi saki Salisu face mun ga wannan yarinya. Ka ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya.
Na'am.
Ni abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Dole na san zaki damu to, amma ki ƙara samun nutsuwa. Ina tabbatar miki da cewar idan kika ga Salisu ya shiga kurkukun nan, to bana raye. Duk abin da zan yi na tabbatar bai shiga gurin nan ba, idan zan ƙare in zama daga ni sai kaina, wallahi sai na ƙare Salisu bai shiga gurin nan ba. Bi jahi sayyidi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya yarda ba zai shiga gurin nan ba. In Allah ya yarda ba zai shiga gurin nan ba. Kai in ma ta kama ma in tafi Adamawa akan wannan maganar, wallahi alazim sai na ji. Idan ba muku wa zan wa? Wa zan wa in ban muku ba? Kuma wa kuke da shi wanda zai yi muku fiye da mu?
Wallahi ba mu da shi.
Kike samu damuwa.
To.
Ki sa ranki a inuwa.
To, na gode.
Zan je in same su a Adamawa idan buƙatar hakan ta taso, ni kuma zan yi daidai bakin gwargwadon iko na, duk abin da zan yi zan yi. Kuma maganar yaya, ki sa ranki a inuwa.
Ba mutum ba ne, ai yanda nake mutum shi ma haka yake mutum. Kawai yana gaba da mu ne. To zan je in same shi. Idan ya bi abin da muka gaya mai shi kenan, in kuma bai ba duk abin da za mu yi da shi zan yi. Ai dan uwanmu ne. Shi ya kamata su tsaya akan wannan al'amarin ba ma ni ba.
To na gode.
Kar ki damu.
Na gode.
Kar ki damu. In Allah yadda an gama.
Yau Allah ƙara zumunci.
Amin.
Na gode, Allah saka da alheri. Allah na gode maka. In ba dan wannan bawan Allah da ya taimaka min ba, ai ni da yaya zan yi. Bisa akan ce hannu da yawa maganin ƙazamar miya wallahi.
To kai yanzu da kai ne kuma sai ka zo nan ka ba ka shigo ciki mana a.
Ni ba zan shigo ba. Ba zan shigo ba, ai ba magana in shigo ba ce. Ka kawai ka zo nan ni ka ji abin da yake tafe da ni. Ni ba zan shigo ba. Ba zan shigo ba.
To gani faɗa abin da za ka faɗa.
Haba yaya. Dan mene da kai mahaifi ne kai yanzu a gurin fa. Babu da mahaifin da ya wuce kai. Yaya za a ce kamar ka duk abu hakurinka da abubuwan da yake faɗa a garin nan duk baki ɗaya ya ƙare ba zai tasiri akan yan uwa ba. In baka tsaya kayan yan uwanka bayani ba wa za ka ba? Ka zo ka yanke hudda jikadanci tsakanin iyalinka da iyayen Salisu. Ka zo ka yi wannan, ka yi wannan kai kaɗai, kai kaɗai ranka. Kuma ka ce za ka zo gaya mana magana mu ji saboda me? Gaskiyar magana ni ba zan yi da wannan ba. Ni ba zan taɓa da ka fi kowa sanin halin da Salisu yake ciki. Yau an waye gari an ce kwana 2 ya rage kawai za a ɗauki Salisu a kai shi kurkuku. Ka yi baris da shi. Ka yi ka ka bai da hankali ka san abin da ya kamata kai akai. To idan baka yi ba ni kaɗai za a bawa nauyi in dinga yi ba dare ba rana. Kai ba kai ba ne babban wanmu. Ai kai ma ya kamata ka mai da hankali duk abin da ya kamata kai a wannan harkar kai. Gaskiyar magana ni na gaji wallahi, na gaji, na gaji. Kuma dole zo in gaya maka. A dole in gaya maka. Wa zai gaya maka fiye da ni?
Shi ne ya kawo.
Abin da yake tafi da ni kenan.
To da kake cewa ina da son girma bai riƙe girma na ba, wasan ƙasa ka tarar ina yi? Ko ka tarar da ina wasan ƙasa ne ko gara ka tarar ina yi da kake faɗa wannan magana? To yanzu ka zo da bulala?
Ai dan ka san ba zan iya ba ne.
Za ka iya.
Wallahi da zan iya zane kada ban zo na yi wayannan maganganun ba. Ka san ba zan iya ba.
Wanda duk ya shigo gidanka kuma ƙasa da kai yake ya tsaya a tsakar gida ya yi wannan tsayuwar 'yan farautar, ya gaggaya ma irin wannan maganar, ba abin da ya rage tsakaninka da shi illa kawai tsara maka bulala, kuma an jima yi min din za ka yi. Kuma a hakan ne da kake yin wannan abun kuke so ni da girma na in sakko ƙasa in riƙa muku biyayya bayan ku ba ku yi min ba. Yanzu wannan abin da ka zo kai min biyayya ce?
To tun yaushe ake abu ɗaya yaya? Tun yaushe ake abu ɗaya?
To dama dai kai na ɗauka mai sauƙi sauƙi. Tunda kun yi mitin kun tabbatar da ra'ayi iri ɗaya, to kai ma ɗau matakin da kaga ya dace, ba zan yi ba.
Ba za ka yi ba? To tunda abin ya zama haka, ni ma kawai daga yau ba ni ba kai.
Ni ɗin?
Eh, ba ni ba kai. Ba kar ma ka faɗa mun taɓa haɗa wata hanya da kai. Dan wani yana sani, amma daga yau ba ni ba kai, hanyar jirgi da ban ta mota daban. In canja wani mana. Kawai ne da ka da kai.
Kai ni ka gaya wannan magana ka riƙe dai da ka gaya haka ko?
Eh, na faɗa, na faɗa, ba ruwa da kai.
Aka sha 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 da iki. To ba ni ba kai, to wani abu za a yi? Sai kai tsawa kuma na tsaya ƙasa. Haka kurin mutum yana babba kawai yara marasa mutunci ku zo ku ce kawai ku sai abin da kuke so za a yi. To ba zan ba, ina zo bara ku kora.
Gafara. Me hakan nan za ki shigo mana gida kai tsaye sai ka ce wata raƙuma? Kina wani girgiza sai ka ce kin sha zakami. Shan zakami ƙarya ne? Ke ki je ki sha mana in zai miki kyau. A ni ma iya ya min kyau ne. Ba ki iya sallama ba ne? Ban iya ba.
Ai kin san wannan da kekiyar matar da Laris ya kawo ko? Kumbus, to kumbus. Ai da ta murɗo dorina mai baki uku ta rinka shimfiɗa mu. Ca take karɓi. Ca Take karɓi in na fita nan da juya ta. La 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 la. Kwanciya bulala ce na.
Wai ke, dan Allah dan Allah, wai ke yanzu a shekarunki da kwarewarki ta rayuwa yaushe za ki hankali? Ni ba baki da wani wanda ya wuce na a yanzu. Amma ne magana kika yi banza da ni, na sake magana kika yi banza da ni har sau uku. Kika wuce ni kamar ma za ki taka ni, shine kika zo nan kika zo kika wannan dasa kujerar. To kina da wani ne wanda ya fi ni wanda zai iya maganin matsalar in ma wata matsala ce ta dame banda ni?
Ba haka ba ne. Wannan abin ya ishe ni. Wannan abubuwan suna ci min tuwo a ƙwarya. Game da ɗan uwanka, ɗanka, sauran ƴan uwanka. A ce shi kenan ka yanke mu'amala da mu da su? Ka sa almakashi da kanka ka yanke zumunci? Abin da ake so a yi zumunci mai gida? Ka duba ka ga Salisu ya kwanta a asibiti, ka hana aje. Ya gamu da rigingimin nan na 'yan sanda, ka hana. An ce ma za a tafi da shi a ɗaure shi, ka hana in je in jajanta ma. Ni ban je ba, kai baka je ba. Ka yi hana wata hurɗa wata mu'amala da mu da su. Menene izafi? Ai idan aka maka abu lokacin an san ana sabawa, amma kuma idan an ciza sai a busa.
Shikenan? To zan sake maimaitawa. Ba zai yiwu ba da shekaruna da ƙwarewata ta rayuwa. Mutane suna ƙarƙashina ba ni ne a ƙarƙashinsu ba. In ce ai gaba su su ce yamma za a yi. Sannan kuma su su zo su ce min in dawo in bi su yamman ba su isa ba. Wannan ba sassauci. Kuma juji da kika faɗa, juji. To ni ba juji ba ne. Kuma duk abin da na tauna ni in har kai na kai ga tauna shi, Allah haɗewa zan yi. Ko me sai dai in yaje ciki na iya rigima da yayan ciki na. Ba wani tauna da zan yi wani busa, me zan wani busa? Tauna zan kawai in haɗiye sai me? Yanzu me aka yi? Na je wajen su na yi bara ko na ce su zo su yi min wani taimako?
Shikenan mai gida. Ni dai na san ba za mu zauna haka ba. Ba mu da dangin iya ba mu gana baba. Shikenan titiriti mu kenan sai bare su ne za a kewaye da mu. Ba za a ce ba ga ƴan uwanka kana cikin su suna kewaye da kai ana mu'amala ta arziki ta zumunci ta zamantakewa. Ai naka naka ne wallahi. Ɗan uwa na jini dolanka naka sai naka wallahi.
Idan ungulu ta biya buƙata, sabuwa ta tafi da zanenta. Idan ba ne suka biya maka buƙata, su ne masoya, kuka yi mu'amala ta ƙauna, ɗan uwan me ya je ya zamansa. Yadda ne asarar ɗan uwa shi ma za a gaya masa yayi asara ta. Ko ni ne kawai ne asara ƴan uwa?
Ko?
Eh.
To Allah ya kyauta.
Malam, bismillah mana. Allah ji mana. Ina ka kai mutane? An ɗauki zuwa a Kano za ta tafi motar nan ko kuma daga Adamawa? Daga Adamawa take.
Wallahi Fati ce akan hayarta ta Adamawa suka yi accident. Don tabbas lambar motar ce. Eh, motar su ce da ta shigo don ta gaya mu. To an kai su dai asibiti, amma dai from all indication babu wanda ya survive a motar. Zan je asibitin, abin da ake ciki zan sanar da kai insha Allah.
Na ce da kai labai baya nan. Na ce ka tafi ka dawo. Barawan shi ne za mu ɗauki belin sun baka. Kike nema ne. Na ce ba za a baka shi ba. Barawan ya tafi Adama ya sato 'yan mata aure ya taho ne kuma zai mu baka belin ma kwata ne.
Wani da kuma da ya yi zafi ɗana ni ba barawo ba.
Barawo ne.
Ba barawo ba ne ya zaɓe.
Shi ne za a ɗauki belin sa baka? Ma kwata ne mu?
Bidiyo ne ke zuwa? Wallahi lafiya amma ba ba. Yaro Salisu da ake sanar da shi ɗana ne. Shi ne mai zuwa al'amarin nan ya ƙi ya ƙi cinye ranka da dai a taimaka mu saboda girman Allah. A taimaka mu yana.
To wato hakikanin gaskiya mun yi iya binciken ba mu kama shi da laifi.
Alhamdulillah.
Gaskiyar magana kenan. Yanzu me kake buƙata?
Da bai tunda kun yi aikin ku, ku da kanku kun tabbatar aikin ku yayi, kun tabbatar da cewa yaro bai da laifi. Ranka dai a bani ɗana tafi da shi. In ya so ku je ku ƙara binciken da za ku yi. Abin da muke nema kenan yalla bai.
Kofar.
Yes sir.
Fito da Salisu.
Yaron nan ranka da yaron nan ya wahala. Ya wahala. Yaron nan ya wahala.
Je.
Alhamdulillah. Kai. Inna lillahi. Fito fito.
A ina zuwa ga ga. To, a yau ba kai tsaye muke ba mutum ba.
To.
A ƙofar. Sai a bashi agogo da hular shi da
Je.
A'a, yalla bai masa a hankali da Allah. Yi masa a hankali. Magana ta mutu, alhamdulillah. Abinda nake so da kai, wannan abu da ya faru, ka ɗauka kaddara ce daga Allah. Ba ma kai ba, annabawa da manyan bayan Allah sahabbai Allah ya jarrabe su da irin wannan halin ne musu sharri. Aka yi musu sharri ba su je ba, ba su gani ba, Allah ya jarrabe su da irin wannan. Kuma Allah ya fidda su ya ɗaukaka darajar su. Mu kanmu nan da kake gani mu ma Allah ya jarraba mu da irin wannan halin, ba mu je ba, ba mu gani ba. Gashi Allah ya ɗaukaka darajar mu, jarrabe su da irin wannan. Kuma Allah ya fidda su ya ɗaukaka darajar su. Mu kanmu nan da kake gani mu ma Allah ya jarraba mu da irin wannan halin, ba mu je ba, ba mu gani ba. Gashi Allah ya ɗaukaka darajar mu. To karka damu, wannan ɗaukaka ce in Allah ya yarda za ta biyo bayan wannan sharrin da aka yi maka bi izinin Allah. Ni na san ɗana ɗan arziki, na san ɗana ɗa ne irin albarka. Ɗauka ne da biyo bayan wannan. Mu je ya rabu su, mu je gudan ma ba a kan ba ma su je ka mu je. Mu je ba komai mu je. Karka ɗauka. Karka ɗauka.
Yadda waɗannan abubuwa suke kasance. Wato Jamilu, zamantakewar auren Khalid da Fati shi kaɗai ya koya min wani babban darasi. Kaga inda Khalid ya ɓalla Faransa a kan Fati, ita ko Fati fafur ta nuna cewa a duniya babu wanda ta tsana a zamantakewa ta aure irin. Yana ji yana gani dole ya haƙura ya rabu. Amma saboda bai fawwala wa Allah komai ba, saboda san da yake mata, yana mai susuci. Banda Allah ya sa ubansa tsayayye ne, Khalid da tuni ya shiga daji. Allah ya sa aka yi ta addu'a, aka shawo kansa da addu'a. Sai uban ya ce tun da abin haka ne ma gwanda ya tattara ya bar ƙasar. Aka samu aka sha kansa. Yanzu Khalid yana can sun da kuma tafi yana karatunsa na kwamfuta. Amma da yake Allah shine babban alƙali, ya fi kowa iya sulhu a duniyar nan. Fati ta tafi Kano, hanyar ta zuwa Kano sai ta hatsari. Allah ya karɓi abasa. Fati ta mutu. Kana mamaki ne? Kana mamaki da ikon Allah ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fati ta mutu. A yau Fati kwanan ta 3 da mutuwa, yau aka yi sadakar uku. Ai ka daina mamaki da ikon Allah. Yanzu bai ki daga nan kan ka kai gida a yi maka waya a ce ya ɗauki ran ɗaya daga cikin. So kar ka ringa mamaki da ikon Allah. Shi ne babban sarki. Babu wani sarki bayan duk abin da kake. Allah wanda ya tsara shi ne daidai. Gaskiya ne dukkan maganganun Allah ya ji kanta. Amin. To na gode, a gaida mutan gida. Wato mai mun jira kenan. Ka gaida mutanen gida.
Lafiya? Aiko ki aka yi?
Dama Abba na zo ne akan wata magana, saboda a gaskiya Abba ban da wani wanda ya kai ka kuma ban da wani wanda ya fi ka. Amma maganan da zan yi sai ka bani izini tukuna, saboda ba mamaki in yi ta ba daidai ba.
Hafsat, faɗi.
Amma Abba idan na yi ta ba daidai ba ka yafe ni. Dama Abba kan maganan Yaya Salisu. Saboda a gaskiya ni yanzu zan ci gaba da zama da Yaya Salisu a matsayin wana, ba a matsayin wata soyayya tsakanina da shi.
Okay. Hafsat. Wannan abin da yanzu kike gaya tsakaninki da Allah, mahaifiyarki ce ta koya miki ta turo ki ki zo ki gaya mu, ko wani mutum ne daban daga waje ya koya miki? Domin wannan maganganun ba kalmominki ba ne, kuma ba ki min laifi ba, don kin tambaye ni izini kuma na baki, ba laifi kika yi min ba. Ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah, wa ya koya miki wannan magana?
Umma ma bata san zan zo.
Hafsat, Allah ya miki albarka. Kuma na yi matuƙar mamaki idan har wannan ya zama tunaninki ne. Dama dai wannan al'amari ni kaɗai ne na ƙirƙire shi, kuma ni kaɗai na san menene manufata da nake so in cimma akan wannan al'amari, kuma Allah ya sa ya zama haka. To babu damuwa. Kuma shikenan, ba komai. Ni zan yi tunanin abin da ya kamata. Kuma ina fata ko mahaifiyarki ba za ki gaya mata cewa kin zo kin gaya wannan magana ba. Ki je, Allah ya miki albarka. To madalla.
Hajiya, ya kuke, ya gida, ya yara?
Abubuwan duk da ya faru. To Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Yara lafiya ƙalau. To Hajiya Murja, duk abubuwan da Allah ne ya kawo. Kuma ba tsayawa dogon magana da wasu ko abin da duk abin da ya auku ki sani. To yanzu Allah ya zo jajanta mu jajanta wa juna. Allah ya kiyaye, Allah ya yanzu kuma shi ma gashi Alhajin ya yi nadama, ya gane ya yi nadama. Dan Allah da Annabi ki haƙuri.
Wallahi ni ban ɗauki wani abu na sa a zuciyata. Tunda komai na san ko Allah ne dai za a yi. Amma ni kaina wallahi na kai iyaye san ga cewa an yi abu. To da yake shi ɗin ne kawai dai aka ce in ya zo wuri bayan da mutum zai yi. Har ya kai ga ni kaina na gaya ma yaya abin da bai dace ba. Bayan gashi tun ina ƙarama na zo gidan nan, kin gani na ɗauke shi matsayin wa ne a wajena kamar yadda yake wa a gurin mijina. Kuma sannan ko riƙe ne yadda ya kamata, kuma duk garin nan wallahi ba ni da kowa ba kowa. Shi ne kawai wallahi ba wani abu, wallahi ni ba ma ɗauki wannan abu.
Sarki. Ni ma can haka nake faɗa. Wallahi in ta fama da shi, in ce ni ma haka zan tashi yarinya ba dangin uba, a ce sai kai danginka ne, ku yi haƙuri, ku riƙe ƴan uwantaka ku miyi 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 ya kore ni ma wani lokacin. To amma kin ga Allah ya kawo karayar abin. Allah ya haɗa kawunan su. Allah ya haɗa kan zuri'ar mu. Duk wani fitina da sharri Allah ya kiyaye shi, Allah ya kaɗe. Allah ya haɗa mana kan zuri'a. To zan koma.
A gaida yayan.
Za ki ji da kyau da kyau.
Ki gaida gida.
Subhanallah. Yawwa.
Fati ya zame kamar raina, raina tunanin da shi ke ta damuna, damuna. Ya Fati, ni na san kina sona, na sona, Allah sarki. Masoyiya Fati, mi haƙuri yanzu Fatima shi kenan, shi kenan. Mi haƙuri yanzu Fatima shi kenan, shi kenan. Ban kwana, ni Salisu zan miki yanzu, zan miki yanzu. Allah sarki yau ya cika ikonsa. Ya Fati yanzu na rasa siffarki, siffarki idanuna sun daina kallon fuskar ki, fuskar ki. Ya Fati yanzu na rasa sautin ki, sautin ki. Kunne na ya daina jin kalaman ki, kalamin ki. Mai haƙuri wannan ya gama dacewa, dacewa. Iyaye wannan shi
Maka abinci baka zo ka ci. Salisu, kai kenan mutanen na haifa a duniya. Ba ni da kowa. Salisu, daga Allah sai kai. Ina na je? Salisu, Salisu, ka tausaya. Ka tausaya. Wanda ya sa ka sa kanka a wannan hali. Tana da a cikin gida Salisu.
Fatima, Fatima, Fati, Fati, Fati.
Salisu, wani irin hali ne kuma ka sa kanka a ciki? Kana nufin ka ce min duk wahalhalun da na sha a can baya Adamawa ya tashi a banza? Haba Salisu, so kake ka kashe min?
Haka ba ne Fatima, haka ba ne. Ina so ki sani Fatima, tun ranar da na gama da ke, ban kuma ganin wata ƴa mace da ke ƙauna a cikin zuciyata irin ki. Daga nan ne na san cewa babu yadda za a yi rayuwata ta yiwu ba tare da ke ba Fatima. Wannan hali da kika ganni a ciki, haka na tsinci kaina a ciki. Ba laifina ba ne Fatima. Ba laifina.
Salisu, dawowan da na yi a yanzu ba wai na dawo ba ne don na sake tafiya. Na dawo ne don in zauna da kai har iya rayuwata.
Sarki Fatima, kin zo ne mu zauna da ke har tsawon rayuwarmu.
To, Aisha, wato abin da nake so ya miki. Kin gani dai gaskiya ina jin tsoron soyayya. Domin da har na yi tunanin ma gabaki ɗaya ni na ɗauke kaina daga kan soyayya kwata-kwata. Ba don komai ba saboda abin da ya faru ga ɗan uwana ko kuma amini na ɗan uwana. To wannan abin da ya faru da shi shine nake ganin gaskiya ni ma kar ya zo ya faru da ni. Amma kina ganin a cikin gidanku An san da ni ko a ina zuwa wajen ki?
San da kai mana. Ya zan iya san da kai?
Za ki iya gaya min gaskiya fi sabilillahi cewa babu wani a cikin ƴan uwanki ko dangi da yake sani? Kin ga ni na san ko me yake faru a rayuwar nan ta duniya. Yanzu dan Allah dan Annabi, a cikin ƴan uwanki ko danginki ba a taɓa miki alƙawarin da wani wanda aka ce za a aura miki shi, ko kuma kun taso kuna yara za a aura miki shi? Shikenan. Saboda ni kin ga aminin nan nawa, dan uwana, abin da ya faru da shi, gaskiya gaskiya na zama kwata na janye rayuwata da domin duk abin da ya same shi ya shafe ni.
Abin da ya faru da Salisu ba lallai ba ne kai ma ka kaddara cewa zai faru da kai. Kayan ka samu damuwa. Don gaskiya ni in dai ta ɓangare na ne, ba wani damuwa.
To a shi kenan.
Shi ne aka maka, wato kamar yadda nake ma bayani ko da yaushe, ni abun kusan yanzu karuwa yake, ba na iya bacci. Kuma babban tashin hankalin sai ta mafarki da yarinyar. Tun lokacin da aka ce min ta mutu, kullum sai na yi mafarki da ita ko ne mafarki da mahaifiyata. Ba mahaifiyata ba mahaifina, wannan yarinyar da nake gani kamar mun shaku, ita ma kuma babu ita. To gani nake a karama kallawa kamar rayuwata ta shiga wani yanayi da sai dai kawai na yi haƙuri, amma a harkar rayuwa ba ni da sauran kuma wani katabus wanda
Malam Salisu, ina ganin a matsayin ka na musulmi wanda ya da Allah ya da imaninsa, to bai kamata kuma ka kawo wani tawili akan wannan abu, domin duk abu da ya faru ga dan adam daga Ubangiji ne, kuma in dai har ka imani da Allah, to ibtila'i zai iya faruwa a gare ka ta kowane irin hali. Da wani abu ina ganin ya faru ga manyan bayan Allah, daga annabawa zuwa waliyan Allah, duk irin wannan abu zai iya faruwa a gare su. To kuma mutum idan wani abu ya faru, dama abin da ya kamata ya tsaye da hankalinsa ya kuma fawwala Ubangiji, domin shi ya kawo kuma shi zai canza ma abin ya zama na alkhairi. Ina ganin a lokacin da wani hali ya same ka, to idan Allah ya so lokaci guda kuma zai canza ma da na alkhairi domin ka dawo hayyacinka. Rayuwa kuma duk inda take dole sai mutum yana bin ta yadda ya kamata. Wani abu muna ganin abu ne wanda ya faru a gare ka, kuma watakila zai zama wa'azi ga 'yan baya, domin duk wanda wani abu ya faru gare shi zai zama masa kaman wani wa'azi ne. Tunda Allah Ubangiji subhanahu wataala a cikin Alkur'anin sa yana cewa inna Allah ma sabirin. To na'am, ina ganin ya kamata kai ma ka zama daga cikin masu haƙurin domin ka ci ribar wannan. Allah Ubangiji ya yi ma wannan hali da kake ciki, kuma lalle in dai har ka tsaye da hankalinka da kuma tabbatar Ubangiji ne ya sa ka a cikin wannan hali, to Allah da zai yayi maka. Kuma kamar da muka saba muna dan ƙoƙari, in Allah zan ci gaba da ƙoƙari a kanka domin Allah Ubangiji ya yi ma wannan hali. Allah Ubangiji ya yi, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi kuma a wannan al'amura. Ina ganin mu Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آمنا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على
Najeriya.
Zan miki yanzu, zan miki yanzu. Allah sarki yau ya cika ikonsa. Ya Fati, yanzu.